Ka kiyayi zubar da hawaye na mutumin da ya kyautata maka, ya karrama ka, ya ƙarfafe ka, ya zaɓe ka, ya fifita ka, wanda ya zama maka sabab sila na zuwa ga ko kaiwa ga matsayin da kake a kai. Ka kiyayi wannan, ka sa shi saboda cutarwarka da musgunawarka da rashin biyayyarka da rashin isaninka, har su kai ga ka kai makura wurin cutar da shi, har a ce ya hawaye saboda baƙin cikin abin da ka yi mishi. To wallahi ka kiyayi wannan zuba hawaye. Ya ce Allah ya isa ko kuma bai ce ba. Min sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ittaqi sharra man ahsanta ilai. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ka ji tsoron sharrin mutumin da ka kyautata mishi. Wani lokaci mutumin da ka zaɓe shi ka fifita shi akan duk sauran waɗanda ke tare da kai, idan ya maka wani wallahi sai ka ci wai kushi din, wai yaya, wai yaya. Irin waɗannan duk kai sababin zubar hawayensu, to ka jira naka hawayen zai zuba labudda ne wallahi, kuma a duniya abin zaka gani kafin gobe kiyama.